An ce me? To ai daga lokacin da ka je station ka bar gari. Ai na yi muku magana da na ce in ka tafi airport ka bar mi? Ka bar gari. Haka ma in ka je train station ka bar mi? Gari. Sai ka haɗa azahar da ne da la'asar ɗinka. A ka bar gari ai. Wanda ya tafi Idu ai ya bar gari. Ita kanta daga nan zuwa Idin dan dai ma abin nan ba ai ta isa ƙasar. Eh? Baji ba. Shi yasa muke ganin kamar ba tafiya ba ne, amma daga nan zuwa Idu ba ƙaramin tafiya bace. Baji ba. Eh? Shi a me? Ok, misali shi mutumin yana garin me? Idu. To kuma yanzu ya zo tashar me? Ya bar gari. Sai ya haɗa magariba da me? Azahar da me? Da la'asar. Eh, sai ya haɗa azahar da la'asar, yanzu ai ya bar gari. Domin na bayani akan barin gari ba ana nufin nisa ba ne. Ana nufin daga inda daga nan yanzu babu kuma gari. Da haka ai ko a zamanin manzala akwai wanda suke gab da bayan gari. To su kuma daga lokacin da suka ɗan yi tafiya daga nan zuwa can sun fara tafiya. Idan dai har a zuciyar ana niyyar yin me? Yin tafiya ne. Da haka babu laifi insha Allah sai ya haɗa sallarsa. Wa alaikum assalam.
Kamar zaman da ake kafin an yi sujjada, zaman da ake kafin a miƙe.
Na'am.
Idan to wai ingancin maganan, wai hadisin bai inganta ba sosai.
Ya inganta. Hadisin ya inganta. Malik ɗan Huwairis ya yi kwana 20 a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san kwana 20 ai ya wuce PhD. A ce kana gaban manzon Allah kai kwana nawa? Kai ba za a auna ba. Ko za a auna? Ai ba za a auna ba. Kawai dai an wuce gurin. A ce mutum ya yi kwana 20 a gaban wa? Manzon Allah. Malam, ai ba ƙaramin abu ba ne.
Sai da Allah ya zaɓe su sannan ya sa su.
Wallahi ya sa ya ce da su su ji. Dan yanzu a zo a ce ko a nan garin da kake ta kallo akwai mutumin da zama da shi na awa 10 sai ka tara ya fi digiri. Sai dai baka da certificate. Amma in ka zauna da shi wasu awowuka kawai, wato karatun da zaka samu a wurinsa, sai ka tara malam shekara 4 kana digiri ba za ka same shi. To balle kuma a ce wani ya zauna da wa? Da manzon Allah. To su Malik ibn Huwairith da hira jama'a sahih suka yi kwana 20 suna tare da manzon Allah. To a wannan kwana 20 ne ya rawaito manzon Allah yana wannan jalsatul ne istiraha. Shi ya rawaito ya ce yana yi. Kuma manzon Allah sama ya cikin babban abu da suka fi koya a gurin manzon Allah sallah ce. Zaka bagana wai hadisin bai inganta ba, a hadisi ne ingantacce, sahihin hadisi. Kuma ba maganar tsufa ba ne, manzala bai tsufa ba. A lissafinmu na tsoho, manzala bai tsufa ba. Manzala ya bar duniya ne da ƙarfinsa a irin lissafin. Domin manzala ya bar duniya shekara 60 da nawa? Da uku. A lissafin boko fa 61 ne. Kuma yanzu nan bari nuna muku ɗan shekara 61 in ba zai in akwai abin da ke ba shi wahala a sallah. Nan guru wanda ya sha magi ma ya an masa allurai, an masa BCG, an masa ne, ya zama Allah ya sauke, kullum a Panadol yake da paracetamol da magi. To amma kaga su suna cin me? Ainihin abinci. Da haka manzala sama ba irin wannan me tsufan ya ba. Shi yasa ai hatta furfura da take wato gemun manzala da kansa aiki da daga ne. To ka gani. To ɗan kaɗan ne. Ba tsufa ya maka wanda suke cewa wai ai ya tsufa ne sai ya zama cewar wai baya iya abin nan sai yake ɗan zauna ya tashi. Amma manzala bai wani tsufan ba. Kaga shi da ce da ku ku auna ɗan shekara 61 a nan. Ga su nan da yawa ina kallon su. An gani ɗan 61. Da haka ba wani abu ba ne insha Allah. Gaba da me? Ya wuce a gaban sahu.
Bai ce bai da kyau ba. Bayan ya kawo hadisi na Sa'ad dan Abi Waqqas, sai ya nuna cewar wato inda zalika wasi, ya ce hakan yayi ba laifi ba ne. To amma sai ya nuna wata, ya kawo wani magana ya ɗan jingina. Kawai san Malikiya, musamman Imam Maliku, akwai tarbiyya da kuma kallon abu haka. To shine sai ke nuna cewa a'a, idan mutum ya zan bayan da za a iya shiga masallacin sai ta hanyar bi da cikin sahu, amma in akwai yadda za a yi a ce baka bi ta cikin sahun ba, yana kallon wannan ne yawwa, ba sai ka shiga sahu ba. To shine ni ma dan kawo muku yan dalilai da zai dan taimaka mutum. An gane? Dan ɗabi'atan yanzu ma ka wuce ta gaban mutum, wani sai ya ji babu daɗi, kawai zai ƙyale ka. An gane? Eh, za ka ce da kaza da haka ba laifi ba ne gaskiya, ko da dalili ko ba dalili ba laifi ba ne. Domin idan shi Abdullahi bin Abbas inda laifi ne da an masa inkari, amma ba laifi ba ne. An gane me nake nufi? To amma za a so a ce ɗan adam ya kaucewa wannan in akwai yadda zai. Wannan shi ne magana. Na'am.
Akwai meters ne da ake bari wasu ba su bi gaban sallah ko da babu wani sutura.
Ba ji ba.
Wanda ke bin gaban wanda yake sallah. Za ka ga mutum ya ɗan je can gaba sai ya zagaya. Wannan baka bi gaban sallah ba kenan.
To ana riga na faɗi magana. Na farko, mai sallah an masa umarni da ya hana mutum ya bi ta gabansa in akwai sutura tsakaninsa da mutum. Ita kuma wannan sutura, kamar da na muku bayani, dole ta zama tsakaninta da inda za ka ɗora kanka na sujjada ya zama inda akuya ko za ta iya wucewa ne ko rago. Kenan ba a so ta yi wa kanka ne nesa, da ka sutura tana kusa da kai. To shi yasa malamai suka ce inda kake sanya, inda mutum zai wuce ka hana shi, inda hannunka zai iya mai kaiwa ne kana tsaye a cikin sallarka, ba wai ka bi shi ne a guje ba. To idan kuma aka samu wato akwai gaba mai tsawo tsakaninka mai da mutum, ya zo kuma ya zagaya can ya wuce, to ni ma zan ba shi shawara sai ya koma wa kalli hadisin Abi Sa'id al-Khudri, ya fahimci cewar wallahi da mutum ya san bala'in da ke kansa ne ya wuce ta gaban mai sallah, ya san bala'in da yake kansa na ɗaukar zunubi, gaskiya da in zai tsayuwar shekara 40 ma ya. To ka ko san wannan zagayen da za ka yi, to ka tsaya idan da sallah. An gane me nake nufi? Da a ce ka wuce mi ta gabansa. Da haka bana ba da shawara duk nisan in babu sutura mutum ya ce zai wuce. Ko da eh to ai na faɗa kawo muku magana ta Ibnu Daqiqil Eid ko kwanakin baya. Idan ya zama wanda yake wucewa ta gurin babu yanda za a yi, wannan ce mai hanyar, babu kuma wani mundariji sai wannan. Ina fata an fahimta. Yanzu misali mutum da ya zo ya kalli kwalta inda masu motoci suke mai wucewa, kawai sai ya kalle ta yana sallah. To yanzu tsakani da Allah kuma motoci na kaiwa su ne su komo, ba su ma san ba wani mutum na sallah. To kaga yanzu waɗannan ba su da wani mundariji kenan da su wuce, amma shi yana da yadda zai yi. To yanzu sai suka sai Ibnu Daqiq ke cewa yanzu shi ya yi zunubi, shi ya jawo zunubin kuma ya zunubin, su kuma sun yi daidai dan babu yadda za su. Amma shi ma in akwai wata hanyar da za su yi manubar a kewaye su, ko shi a je a fito wani waje ba tare da an fi mai an bi gabansa ba. Shi kuma yana da wata hanyar da zai inda zai tsallaka ya je ya tsalla ba tare da mutane sun samu kunci ba. Shi bai yi ba, su ma ba su yi ba, to duk sun aikata zunubi gaba ɗaya. To haka ya lissafo zartattukansa wanda na mana bayaninsa. Na wa alaikum assalam.
Akan maganan ƙasar tafiyan station.
Na
Akan maganan ƙasar tafiyan mutum ya je station, kamar station ɗin nan kamar Mabushi ne.
Wallahi malam, sai an ɗaga murya, ba ji nake sosai wani.
Yace ƙarin bayani ne akan maganan ƙasar. Tafiya mutum ya je kamar Mabushi, wannan station ɗin cikin nan garin Mabushi. Kamar Tofa. Ya mutum zai yi ƙasar da wannan ya bar gari kenan.
A'a, ai ko ranar nan na riga na raba akan airport da kuma jirgin mai ƙasa, wanda ɗabi'atan waɗannan ana yin sa a bayan mai gari ne.
Inda kaga an ce airport ko kuma an yi jirgin mai tashan mai, ana yin ta ne asali a mai a bayan gari. To amma kuma tashar mota ana yin ta a cikin mai gari. To kaga ba za ka ƙirga tashar mota a cikin. Ina fata an fahimta. Ita kuma mota za ta iya jiran ka. In dai mota ce za ka iya cewa kai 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 ɗaya. Mu tsaya lokacin sallah. Haka ne? To amma jirgin ƙasa ba? Ko jirgin sama ba? Babu. Wannan ba ka isa ka zo ka ce da mutum ya tsaya. Ina fata an fahimta. Da haka hukuncin ba zai zama ɗaya ba tsakanin tashar mota da kuma tashar jirgin ƙasa. Kun fahimci hikimar? Na. Wa alaikum assalam. Na? Eh. Ba ba. Ya halatta kuma ana yin tsarki da dutse ba kawai don akwai ruwa ko rashin sa. Da haka tsarkin dutse wani abu ne mustaƙillan mai binafsiha, ta karan kanta kawai za ka iya zuwa bayan ka yi ba haya ko ka yi bawali ka ɗauki dutse ka yi tsarki da shi. Sai dai ana so sai an sami inƙa'il mahal, dole kuma sai dutsen ya zama wuce aƙalla da uku abin da ya kai sama, amma a wuce. Kenan in ka sa guda uku ka tarar bai goge. Me gogewa shine wanda ka sa na ƙarshen ya fito na ƙiya. Ka sa na ƙarshe sai ka duba ka ga babu alamar wannan mai ba haya ko kuma danshin fitsara. Idan uku bai baka ba sai ka ƙara biyu. Idan biyar bai baka ba sai ka ƙara biyu, ya zama nawa? To haka za ka yi ta, amma shi ma kar ka wuce gona da ni da iri. Ina fa duk a ce duro ɗin da duk suke garin nan duk ka ɗauka kana goga. To wannan shi kuma tsarkin dutse babu laifi. Shi yasa ai su a zamanin taba'ai da kuma wasu sahabban ai tsarkin ruwa wudu'in nisa'i suke kiran shi. Alwalan mata ce, ai maza sai hoge. An gane me nake nufi? To irin waɗannan irin da haka shi ba kamar taimama ba ne. Kaga taimama rashin ruwa ne yake sa mi a yi taimama. Inda ruwa aka yi taimama an samu kuskure. Sai idan babu ruwa ko kuma ba za a iya isti'imali da wannan mai ruwan ba saboda hali na rashin lafiya, ko ga ruwan kuma ba a iya kaiwa mai gare shi saboda wasu abubuwa da za su iya ba da tsoro. Duk dai abubuwan da suke wato ba da ma'ana na babu ruwa, to shi yake sawa a yi mai a yi taimama. Amma shi tsarkin hoge da dutse muke faɗa, wato istijmar kenan, shi kuma ba rashin ruwa ba ne. Ko ga ruwa nan za ka iya zuwa ka yi amfani da dutse. Imamu Shaukani cikin Nailul Awtar ɗinsa ya ce ko abin da zai tsaya a matsayinsa za ka yi amfani da toilet mai paper a yanzu ya tsaya a matsayin wannan dutse, sai ka zo ka goggoge in ya yi shi ke wannan babu laifi.
Sai dai ba a yi da ƙashi.
Eh, manzon Allah ya hana. Ba za ka yi shi da ƙashi ba, ba za kuma ka yi da arrausa ba. Shine idan aka samu ƙashi ko kuma kashin dabba, musamman kashin raƙumi, za a ga ai yana da ɗan kyau ma haka. To ba za ka yi shi da kashin dabba ba, ba kuma za ka yi shi da ƙashi ba, saboda wasu abubuwa da suka inganta daga wajen manzon Allah. Su aljanu sun zo gurin manzon Allah sun tambaya game da wato suna neman zadi. Su aljanun da suka musulunta suna neman a ba su ɗan guzuri da dabbobinsu da kuma su ɗin. To shi kenan sai aka ce to ƙashi wanda ɗan adam ya ci ya rage, to su kuma yana zama nama na aljanu. To shi kuma kashin dabban mu kuma tana zama alfu da wabihin, sai ya zama abincin dabbobinsu shine ciyayi. To kuma wasu suka ce shine hikima da aka haramta yin amfani da ƙashi ko kuma kashin dabba wajen yin mai istijmari. Ina fata an fahimta, wannan shine hikima. Amma wajen kuma yin amfani da shi wajen yanka, shi kuma saboda an ce Habashawa ne suke amfani da shi a lokacin da su kuma ba musulmai ba ne, saboda ba a so ka yi kamanceceniya da ni da su. Wallahu a'lam. Misali kamar wanke hannu, abin da aka ce idan mutum ya farka daga bacci, aka ce fala ya gami sai da ku fil ina'i, kada ya tsindima hannunsa cikin kasko, dan fa innahu la yadri aina batat yadu, dan bai san ina hannunsa ne ya kwana ba. Ba shi da alaƙa da wato istijmari da mutum yake yi ko kuma abin da ya kama da haka. Shi istijmari Ba dalilinsa ba ne ake wanke hannu sau uku kafin a tsindima ya cikin kasko. Domin zamanin manzala mafiya akasarin abubuwan da ake alwala wato buɗaɗɗun baki gare su, ba kamar irin butoci ba ne waɗannan namu. Kuma shi yasa sai aka ce idan mutum ya farka daga bacci kada kawai ya ɗauki hannunsa ya tsinduma a cikin ruwa. To shi yasa malamai suka ta maganganu wannan ruwan kuma shi da aka tsinduma hannu mai hukuncin ruwan. Idan mutum ya tsinduma ruwan ya zama najasa ko kuma ruwan bai zama mai najasa ba. To shine akwai maganganu sosai. Wasu suka ce ruwan ya zama najasa, suka ce ya za a najasa ruwa da abin da ba a gan shi ba. Domin shi ruwa na zama najasa ne idan ya zama cewar ahadul awsaf na wannan ruwan guda uku ya samu mai canji. To shi kuma wannan ka tsindima hannu a ciki, amma ai ba a ga ɗaya daga cikin ahadul awsaf na wannan ruwan ya canza. Zai sa mafiya akasarin malaman hadisi suka ce tsinduma hannun baya najasa ruwa, amma wani aiki ne na haramci da kai dan manzon Allah ya hana ka shi. Akwai maganganu sosai masu faɗi akan wannan insha Allah. Na'am malam, daga kanka zan yi addu'a. Na'am? Ya me? A ina manzala ya samu tsagewar ƙashi? A ina to ya samu tsagewar ƙashi? Ba sai da faɗin samu mu ba taɓa ji an ce manzala ya samu ƙashin ta tsage. Wa ya je ya gwada? Ba ji ba. A to ji kai, amma dai tsagewar ƙashi dai manzalar shi ƙashin ta ya zage. Mun ji raunukan da manzon Allah ya a rayuwa duk muna da su. An karya masa haƙori a lokacin da aka yi yaƙi na Uhudu, an ji karya, an ji masa ciwo a ɗan yatsa sallallahu alaihi wasallam. Kan nan kuma dokinsa ya hatsari da shi har ya yi sallah ne a zaune, kamar kuma sahabbai suka zo shi ma duk ya ce kowa ya sallah ne a zaune kamar inda ya tabbata cikin hadisi. Ina ganin bayan wannan ba mu ji inda aka yi wa manzon Allah wani rauni ko ya faɗi ko har aka ce ƙashin manzon Allah ya ne ya tsage ba. To ban san wani wanzan ba ne ya ba da wannan ne fatawar ba gaskiya. Babu. Kan nan kuma tsagewar ƙashi tana sa a jasatul istira, wannan dai shi ne. An gane, duk da cewar mun samu ai mun karanta a wuri akwai sahabban da sun yi wani zama saɓanin zaman da manzon Allah yake a cikin sallah saboda cuta da suke da shi, kuma sun yi wa mutane bayani cewar dalilin rashin lafiya ko sauransu yasa suka wannan zaman, ba wajen haka ake zaman ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu taɓa samu ba gaskiya ya ƙashin manzon Allah ya tsage, to ya tsaga masa ai na ya faɗi. Wayannan su ne gurare guda uku. Wayancan kuma da ya faɗo daga cikin abin da har ya sallah ne a zaune yake sallah, ba a tsaye ba. To da haka yaushe ne har ya tsalla a tsaye kuma ya dawo ya abin? Ina kallon akwai kuskure a cikin wannan zancen gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Kawai dai duk abin da ya inganta manzon Allah ya yi, malamai ya yi. Duk abin da sahabi ya rawaito manzon Allah ya shi ne magana. Kan nan duk wata magana saɓaninsa sai an zo da dalili mai ƙarfi, ba wai shafci mai faɗi ba. Kawai ka zo ka ce a kaza ne. A Maliku ɗan Huwairith sahabin manzon Allah ne. Ka karanta cikin Sahih Bukhari, ga shi ya zo gurin manzon Allah kwanansa 20. Shi yasa na faɗa muku a cikin bayani na cewa wanda ya kwana 20 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ko wani karatu kuke so a duniya wanda bai samu ba? An gane? Yanzu mu muna addu'a ina ma za ka samu sakan guda da a Rasulu sallallahu alaihi wasallama. Wannan kwanan 20 suka yi, kuma ba wai yawon suke zuwa ba, iya gurin manzon Allah suka zauna suka yi wannan, suka koyi addini kafin suka koma. Allah Ubangiji mana jagoranci.